Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Mutumin da ake zargi da kai hari wurin shakatawar nan na bakin ruwa da ake kira Bondi Beach a Australia, Naveed Akram, ya bayyana ta hanyar bidiyo a wata kotun majistare a karan farko. Yana fuskantar tuhume-tuhume 59 kan kisan gillar da ake zargin ya yi wa wasu Yahudawa a birnin Sydney, shi da mahaifinsa sama da watanni 2 da suka gabata. Mutane 15 ne suka mutu a yayin harin, wasu da dama suka jikkata. 'Yan sanda sun kace wato sun kashe mahaifinsa Sajid Akram a lokacin. A wajen kotun, lauyansa ya ce lokaci bai yi ba da za a iya cewa wanda yake karewa zai amsa laifinsa. Za a ci gaba da sauraron karar a watan Afrilu. Firaministan Isra'ila ya buƙaci cire dukkan sinadarin uranium da aka samar daga Iran a matsayin wani ɓangare na yarjejeniyar nukiliya da ƙasar. Benjamin Netanyahu yana magana ne yayin da ministan harkokin wajen Iran ya kama hanyar zuwa Switzerland domin tattaunawar kai tsaye da Amurka a gobe Talata. Tattaunawar za ta ƙunshi manzon musamman na shugaba Trump Steve Witkoff da kuma sirikin shugaban Jared Kushner. Tun da farko mataimakin ministan harkokin wajen Iran ya ce a shirye gwamnatinsu take ta sassauta idan har aka ɗage musu takunkumin da aka kakaba musu. A cikin wani sabon bidiyo da ta fitar a shafinta na Instagram, mai watsa labaran nan ta Amurka Savannah Guthrie ta aike da saƙo mai ban tausayi ga mutanen da suka yi garkuwa da mahaifiyarta Nancy mai shekaru 84 a duniya. Ta ce da mutanen har yanzu ba a makara ba wajen yin abin da ya dace. Ta ce ita da danginta har yanzu suna fatan za su sakar musu mahaifiyarsu. Nancy Guthrie ta yi ɓatan dabo ne makonni 2 da suka gabata, kuma 'yan sanda sun yi imanin cewa an sace ta ne daga gidanta da ke gundumar Pima a Arizona. Masu bincike suna duba ƙwayoyin halitta na DNA daga wata safar hannu da aka gano a wani fili da ke da nisan kilomita 3 daga gidan da aka sace ta.
And FBI officials now say it appears to match those seen.
Wakilin BBC ya ce jami'an FBI sun ce safar hannun ta yi daidai da wacce aka gani sanye a hannun mutumin da aka ga yana ƙoƙarin shiga gidan ta kyamara. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rahotanni daga Lebanon na cewa wani hari da Isra'ila ta kai gabashin ƙasar kusa da kan iyakar Siriya ya kashe mutane huɗu. Kamfanin dillancin labarai na gwamnati ya ce wani jirgin saman Isra'ila marar matuƙi ya kai hari kan wata mota a wani yankin kan iyaka kusa da garin Majdal Anjar. A cikin wata sanarwa da rundunar sojin Isra'ila ta fitar, ta ce ta kai hari ta sama a yankin kan abin da ta kira 'yan ƙungiyar Islamic Jihad ta Falasɗinawa. Ƙungiyar dai yana da mayaka da dama a Lebanon da Siriya, kuma tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka kai harin 7 ga watan Oktoba a Isra'ila. 'Yan uwan mutanen da aka tsare ƙarƙashin dokar ta ɓaci a El Salvador sun yi wata zanga-zanga kan shari'ar mutane da dama da gwamnatin shugaba Nayib Bukele ta shirya. Masu zanga-zangar suna fargabar cewa za a yanke wa mutane da yawa da basu ji ba basu gani ba hukunci ba bisa ƙa'ida ba.
In March 2022, El Salvador's president Nayib Bukele declared a
Wakilin BBC ya ce a watan Maris na shekarar 2022 ne shugaban ƙasar Nayib Bukele ya sanya dokar ta ɓaci sakamakon faɗace-faɗacen daba da ake samu a ƙasar. Lamarin da ya janyo kama mutane kimanin 90,000 zuwa yanzu ba tare da an bi ƙa'ida ba. Za a fara sauraron shari'ar mutanen a watanni masu zuwa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Ni kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, mutumin da ake zargi da kai harin wurin shakatawar nan na bakin ruwa da ake kira Bondi Beach a Australia, Naveed Akram, ya bayyana ta hanyar bidiyo a wata kotun majistare a karan farko. Ana zargin Naveed Akram da buɗe wuta kan Yahudawa a lokacin da suke tsakiyar shaƙatawa, kuma 'yan sanda sun kashe mahaifinsa Sajid, wanda suka kai harin tare da shi. Ga fasar rahoton Katie Watson daga birnin Sydney.
Wannan ne karon farko da aka ga Naveed Akram kuma har ya yi magana tun bayan harin na watan Disamban bara. Ya dai bayyana ne a kotun ta bidiyon waya, kuma an gan shi sanye da kayan fursunoni a gidan yarin da ake tsare da shi. Cikin ƙanƙanin lokacin da ya bayyana, wanda ake zargin ya amsa cewa ya tattauna yadda zai kai harin. An zargi Naveed Akram da aikata laifuka 59.
Sai kuma wasu laifuka masu alaƙa da kisan kai har 15. Rahotanni sun ce lauyan Naveed Akram ya shaidawa manema labarai a wajen kotun cewa a yanzu ya yi wuri a fara hasashen irin kariyar da za su gabatar wa kotun. Sai a cikin watan Afrilu ne Naveed Akram zai sake bayyana a gaban kotun.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fassarar rahoton Katie Watson daga birnin Sydney. To idan muka je Najeriya, masana harkokin tsaro sun fara tsokaci kan rahotannin da wasu manyan jaridun ƙasar ke cewa akalla jiragen sojin Amurka uku sun sauka a Najeriya. Rahotanni sun ce jiragen sun sauka ne a sansanonin soja da ke jihar Borno, arewa maso gabas. Jiragen dai na ɗauke da tawagar soji da kuma makamai da gwamnatin Amurka ta tura domin tallafawa Najeriya a yaƙi da matsalar tsaro. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
Jiragen na farko na jigilar kaya nau'in C-17 suna ɗauke da manazarta bayanan sirri da masu ba da shawara da masu horaswa da kuma kayan yaƙi. Kasancewar sun sauka a Maidugurin jihar Borno ita ce ta sa na tuntuɓi kwamishinan watsa labarai da harkokin cikin gida na jihar domin jin halin da ake ciki. Sai dai ya ce baya gari, amma zai bincika tare da yin ƙarin bayani. Amma kawo lokacin haɗa wannan rahoto ban ji daga gare shi ba. To kowane kallo masana harkokin tsaro ke yi wa zuwan sojojin na Amurka? Barista Audu Bulama Bukarti masanin harkokin shari'a ne kuma mai bincike kan sha'anin tsaro a ƙasashen Afirka, ya mun ƙarin bayani.
Abu ne mai kyau idan har aka ɗau matakan da suka dace wajen yin nasara. Daga bayanan da muka samu daga gwamnatin Najeriya da kuma ita ma gwamnatin Amurkan, waɗannan sojojin Amurka da aka kai Borno ba yaƙi za su yi na gaba da gaba da 'yan Boko Haram ba. A'a, su za su taimaka wa sojojin Najeriya ne wajen horas da su da taimaka musu wajen tattara bayanai da kuma taimaka musu wajen tsara yadda za a kai hare-haren. Kuma ina ga mai yiwuwa dalilin da yasa aka kai su cikin garin Maiduguri shine cewa ana so su yi aikin ne a kusa da inda abin yake, ba wai su dinga aiki daga Abuja ko kuma daga wani guri na nesa ba. Kasancewarsu a Maiduguri zai iya ba su dama su karanci irin yadda Boko Haram ke yaƙin su na sunkuru.
Wannan ya isar ba sai an shiga an dama da su wajen yaƙin gaba da gaba ba?
Kwarai da gaske, wannan ya isar, ba sai an shiga an dama da su yaƙin gaba da gaba ba, kuma ni ina ga bai ma dace a yi yaƙin gaba da gaba da su ba. Illar shigan sojojin Amurka cikin yaƙin a dama da su shine na farko za a iya kashe wasu daga sojojinsu, kuma in aka kashe sojojinsu to lamarin zai iya ɓaci, domin ƙasar Amurka za ta iya cewa za ta ƙaro sojoji. Mu kuma 'yan Najeriya ba ma so mu ga dubban sojojin Amurka a ƙasar mu ya zama kamar wata sabuwar Amurka suka buɗe.
Masanin ya kuma bayyana abin da ya kamata a kula da shi matuƙar ana son kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
A kula matuƙa a tabbatar da cewa ba a kai hare-hare kan fararen hula ba. Idan ka kawo Turawa kuma daidai lokacin da 'yan Najeriya suke da ayat tambaya akan sojojin Amurka, to in aka samu kuskure aka kai hari kan sansanin 'yan gudun hijira ko kan wani ƙauye ko kan waɗansu masallata waɗanda ba 'yan Boko Haram ba ne, wannan zai iya mummunan illa ga gwamnati da kuma ita gwamnatin Amurka. Abu na biyu, a tabbatar da cewa 'yan Amurka taimakawa sojojin Najeriya za su yi, ba wai su su karɓe aikin sojojin Najeriya ta yadda idan suka tafi ba za mu iya kare kanmu ba. Abu na uku, wannan zuwa nasu kamata ya na ƙayyadajjen lokaci ne, ga iya aikin da ake so su yi, kuma idan suka gama su tafi. Kada a yadda a ba 'yan Amurka sansani na dindindin a Najeriya su ce za su zauna bayan an gama yaƙi da Boko Haram.
Bayanai sun kuma nuna cewa ana sa ran saukar ƙarin wasu jiragen a ƙarshen mako a wani ɓangare na shirin aikewa da kusan dakarun sojin Amurka 200. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai a Najeriya, tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya ja hankalin 'yan ƙasar da dama bayan ya nemi bayani daga bai ba shugaban ƙasar shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu game da zargin shigo da wata guba mai hatsarin gaske ga bil'adama da ake kira thallium sulfate. El Rufa'i ya bayyana cewa bayanan da jagororin hamayyar ƙasar suka samu sun nuna cewa an siyo kusan kilogiram 10 na wannan guba daga ƙasar Poland, wani abu da ke da tayar da hankali. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
A cikin wani wasiƙa, Malam Nasiru El-Rufai ya buƙaci a bayyana ko an bi ƙa'ida wajen sayo gubar thallium, musamman ma rawar da hukumomin kula da inganci abinci da magunguna ta NAFDAC da NCDC suka taka. Jigon wannan zargi ya ginu ne akan thallium sulfate, wata guba mai matuƙar hatsari wacce ba ta da launi kuma ba ta da ɗanɗano. Bincike ya nuna cewa hukumar lafiya ta duniya WHO ta haramta ko takaita amfani da ita a duniya, saboda ko kaɗan mutum ya taɓa ta tana iya sa numfashi ya tsaya, ta lalata laka ko kuma ta yi kisa nan take. Masu sharhi na ganin cewa wannan takun sakan yana da alaƙa mai ƙarfi da rikicin siyasa da ke ruruwa tsakanin El-Rufa'i da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu bayan zargin kwarmatar bayanan mai baiwa shugaban ƙasa shawara ta sauraron wayar Ribadon. Mutane da dama na kallon wannan sabon zargi a matsayin wani salo na adawar siyasa tsakanin ɓangaren adawa da gwamnati mai ci, musamman ganin yadda tsohon gwamna yake ƙalubalantar makarraban shugaban ƙasar a fili. Sai dai majiyoyi na kusa da Ribadu sun yi watsi da zargin a matsayin yaƙin ɓata suna da nufin ɗauke hankalin jama'a daga shari'ar da El-Rufai yake fuskanta a hannun hukumar EFCC. Masana sun nuna ko da yake gwamnati tana da hurumin shigo da sinadarai don tsaron ƙasa ko binciken kimiyya ƙarƙashin izini na musamman, takaddamar tana kan ko wannan guba mai hatsari tana cikin abubuwan da ofishin tsaro ke da ikon saya. A cewar masanan, rashin bayar da cikakken bayani kan wannan dambarwa na iya zama wani sabon salon takun saƙa tsakanin mahukunta da masu adawa a ƙasar. Idan dai ba a manta ba, Malam Nasiru El-Rufa'i ya taka rawar gani sosai wajen kafa gwamnatin Tinubu, duk kuwa da cewa ana zargin akwai takun saƙa tsakanin su kafin takararsa, wanda shugabannin al'umma suka sasanta har ta kai ga ya mara wa takarar Tinubu baya. To sai dangantakar ta fara taɓarɓarewa ne tun baya da majalisar dokoki ta ƙasa ta ƙi amincewa da naɗa shi minista bisa zargin rahotannin tsaro da kuma ƙorafin al'ummar jihar sa na nuna wariya. Nauyin bayani yanzu ya rataya a wuyan ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro domin wanke kansa da ofishinsa da kuma kwantar da hankalin al'ummar ƙasar. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To ofishin mai bawa shugaban Najeriya da shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu ya mai da martani kan zargin na tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i. Rahotannin wasu jaridun Najeriya sun ayyano ofishin Ribadu na musanta zargin tare da kira ga El Rufa'i da waɗanda suka yi tarayya a kan zargin su shirya domin gurfana a gaban hukumar tsaro ta DSS domin ba ta muhimman bayanan da suka sani a kai domin taimakawa bincike. To za mu kawo muku ƙarin bayani akan wannan labari a shirye-shiryenmu na gaba. To za haka dai agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 17 a Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba a cikin.